Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ta sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi da sautinsa ya sauka a masarrafin ji na, kana ta shiga cewar, Na'ima, kin gan ni nan shekara ta 4 da aure. Wata na 10 cif a gidan Auwal. Na haifo Hanan. Yanzu shekarunta 3 da watanni tun bayan da na yaye ta ba mu ƙara haɗa shimfiɗa da Auwal ba. Tun ina haƙuri da jarumtar jurewa ta hanyar in bai neme ni ba, ni ma ba zan kai kaina gare shi ba. Har na gaza kama kaina, ni da kaina zan kai kokena gare shi, amma ya yi biris da ni tamkar an yi wa dutse dundu. Na kai koke gida aka haɗa mu domin jin ko ba shi da lafiya ne, amma ya tabbatar mana da lafiyarsa garas. Wai kawai yana son ba da tazara ne tsakanin Hanan da wanda za mu haifa nan gaba. Sai da ta numfasa tana share ƙwallar da suka wadaci idaniyarta, kana ta ɗaura da, tun ina ƙarama mahaifina ya rasu. Na taso ne da mahaifiya kawai, duk kunyar da ke tsakanin matan Hausawa da surukansu. Duk innata ta jingine wannan gefe guda domin da kanta take karɓo wa Auwal taimako. Domin har yanzu ta ƙi yarda cewar lafiya ƙalau yake. Burinta a koyaushe bai wuce ta gan ni a ɗakin miji ba. Abin da take guje min bai wuce zawarci ba. Ji na yi duk wani gaɓar jikina ya yi sanyi laƙwas. Zufa suna keto mini daga dukkan mafitar gashin da ke cikin jikina. Tabɗijan tashin hankali. Wai mai takaba ta taka gawa. Har yanzu ashe akwai irin Maman Hanan a bayan ƙasa? Matan da za su jure wannan abun duk don faranta wa iyayensu? Zancen da ta ɗaura da shi ya sa ni firgigit na dawo duniyar zahiri. Daga na tunani da na fara zurmuƙawa a cikin shi. Mamaki kike yi ko Na'ima? Kaina na ɗaga mata don sam na gaza samun abin da zan ce da ita. Murmushin nan da ake wa laƙabi da ya fi kuka ciwo, raɗaɗi gami da ƙuna ta sakar mini kafin ta ce, ai ke dai kawai ai sha'ani. Amma wallahi kin ji rantsuwa kenan ko akwai matan Arewa da yawa a cikin wannan halin. Wanda idan ba macen da imani ya kafu a zuciyarta ba, sai ta kauce wa hanyar Allah ta faɗa bin maza alhalin da igiyoyin aure ɗauke a kanta. Amma anty, tabbas akwai cutarwa a cikin wannan lamarin. Kuma ya kamata a duba halin da za ki shiga, shekaru 3 ba kwana 3 ko 3 ɗaya ba ne. Ya dace a yi wa tufkar hanci tun kafin kwaɓar ta yi ruwa. Taƙaitaccen murmushi kawai ta sakar mini ba tare da ta ce da ni uffam ba. Sai ma ƙoƙarin kaucewa zancen nawan da ta soma yi ta ƙarfi da yaji. Ganin kamar ba ta so ya sani, ba ta so ya sa ni yi wa bakina linzami, sai dai ba ni da iko a kan zuciyata da zan iya hana ta tunane-tunane game da lamarin. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke ina kallon Maman Hanan ta gefen ido. Tabbas sai yau na ƙara gaskata wannan zancen mai cike da hikima a kan zuciyar mace. Takan iya ɗauka da jure damuwar da namiji ba zai iya ɗaukar ta ba. Takan jure komai ta ci gaba da gudanar da rayuwarta tamkar daidai take, alhalin ita kaɗai ta san sukar da zuciyarta take yi mata. Har daren ranar ba ni da wani cikakken walwala balle kuzari ya sauka a jikina. Dawowar Malam Yusuf daga masallacin Isha'i ya sanya ni sakin murmushin dole. Ina yi masa sannu da zuwa. Murmushin shi ma ya maido min da shi, kana ya zauna na zauna kusa da ƙafafunsa. Ina cire masa safar ƙafarsa. Amarya kuma uwar gida, kin tare gaba kin tare baya, daga ke babu wata. Ire-iren kalaman Malam Yusuf kenan da duk sanda ya ambata mini su suke sanya ni nishaɗi da ƙololuwar farin ciki. Sai dai ban taɓa yaudarar kaina akan cewar ni ce ɗaya babu ƙarin ba, balle har na zari dala babu gammo. Na ɗaura wa kaina damuwa haka siddan. Na san romon soyayya ce a yanzu take kwasarsa kuma take yin tasiri a cikin jikinsa. Duk da kuma na tanadi dukkan sirrin biyayya da zai ja da ran kwanakin aurena. Tashi ki zauna. Ya ce da ni daidai sanda na kammala cire masa safar da ke ƙafarsa. Kusa da shi ne wa kaina mazauni, ya ce na rufe idona. Ban yi musu ba na rufe idona kirif, na ji ya kamo hannuna ya ɗauro mini wata leda.
Cikin zaƙuwa da son ganewa idanuna menene na buɗe idona na fara buɗe ledar. Kwalin waya ce sabuwa gal na yi tozali da ita sai sheƙi take yi. Duk da bata cika girma ba domin 'yar dan na ce Tecno, amma sosai na ji daɗin kyautar, karo na farko kenan da na mallaki waya ta kaina a rayuwata. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi, ya azurta ka da halal, ya ƙara nisanta ka da haramun komai ƙanƙantarsa. Na gode yayana. Sai da ya ɗan tsuke fuskarsa ya ce, ni kam in ce dai na hana faɗin wannan yayan ko? Murmushi na saka ina dukar da kaina ƙasa, tun bayan aurenmu na tsiri ce masa yaya, tun baya amsa mini in na faɗa har ya fara amsa sunan. To ka fara amsa addu'ar mana. Ai na amsa a raina, ji ne kawai baki ba. Ɗan shagwaɓe fuska ne hakan ya sanya shi saurin amsawa yana murmushi tare da jawo ni kusa da shi. Sallamar yaya Auwal da kunnuwana suka jiyo mini ya sanya ni faɗuwar gaba. Hirarmu ta ɗazu da maman Hanan ya dawo mini cikin kwanyata. Tafo kafaɗata da yaya ya sanya ni dawowa hayyacina ya ɗage mini ido ɗaya. Lafiya kuwa? Lafiya ƙalau. Na faɗa ina daidaita nutsuwata a ƙoƙarin tabbatar masa da zancen nawa. Babu komai, sai da ya ƙare mini kallon tsaf kana ya ɗauke kansa muka ci gaba da hira. Nan nake shigar masa da kokena a kan son zuwa gida ganin ummata da Anty Zakiya. Ya bani tabbacin sai na cika shekara cif a ɗakin miji kana na je gida. A al'adar Hausa haka nan abin yake. Zumburo baki gaba na har muka fita muka ci abinci muka dawo. Da damuwar halin da auren yaya Auwal da maman Hanan yake ciki na kwana maƙale a raina. Sam na gaza samun natsuwa musamman da muka raya daren mu tare da yaya. Sai wani tausayinta ya kuma yi wa ƙalbina lulluɓi. Safiyar ranar daga masallacin sallar asubahi yaya ya zarce islamiyyar safe bai dawo ba sai ƙarfe 9. Tarbarsa ne cikin kulawa kamar yadda na saba, na kai masa ruwa banɗaki ya shiga ya yi wanka. Kafin ya fito na fito masa da kayan da zai sa na ajiye masa a kan gado da duk wani abin da zai iya buƙata. Na komo falo na zauna ina latsa wayata da har da sim a cikinta. Lambar ummata, Abba da Yaya Majid da na haddace su na saka a wayar da burin ina saka kati su zan kira mu gaisa. Fitowar yaya ya sanya na ajiye ta gefe guda ina masa sannu da fitowa. Abincin karin kumallo na gabatar masa domin na kari ba sa ci tare da yaya Auwal, kasancewar shi ɗan kasuwa ne da wuri yake fita. Tare da Hanan suka fita zuwa makaranta. Bayan na masa rakiya zaure ina bin shi da addu'ar kariya. Shigowar Anty Binta ya sanya shi dakatawa daga fitar sai da suka gaisa kana ya fita. Muka dawo ciki tare da ita na shimfiɗa mana tabarma a tsakar gidan. Duk muka gaishe ta tare da maman Hanan. Ta amsa idanunta suna kaina tar. Ta yi riƙo da haɓarta sai da ta kalle ni tsaf kana ta ce, Na'ima, rakiyar mijin ne za ki bi shi har zaure? Wannan wace irin mayatacciyar soyayya ce irin haka, ai sai ki fita fit daga zuciyarsa. Shi ɗa namiji bai cika son haka ba. Ban hana ki nuna wa mijinki soyayya ba, amma gaskiya na lura daga ke har shi zumuɗinku ya yi yawa. Sai ka ce a kanku aka fara aure? Ko ku ne tattabaru iyayen soyayya, ai sai haka. Tuni jikina ya yi sanyi, ta wani gefen kunya ta hana ni sakat. Wani ɓangaren na zuciyata ta antaya tunani ko ta ga mun yi wani abu ne da ta fassara shi da rashin kunya. Ban cimma amsar tambayoyina ba amon muryarta ta kuma dukan kunnuwana. Ke ce daman ban samu damar sanar da ke ba, amma ita Habiba ta san komai. Ba na ɗaukar rashin kunyar 'ya'yan zamani. Musamman naku ke da Yusuf da soyayya take fusgar ku. Don haka ku kiyaye. A ladabce na yi ƙanƙan da murya na ce, insha Allahu za a kiyaye, Allah ya huci zuciyarki. Amin. Ta amsa a daƙile kafin ta ɓarke da tambayar, shin kuna yin girki kamar yadda na tsara? Duk muka amsa mata da i. Nan ta wuni har sai da ta yi sallar la'asar kana ta tafi, duk wani motsinmu tana ankare da shi. Da ta ga abin da bai kwanta mata a rai ba sai ta yi magana a kansa. Bayan tafiyarta ina alwalar sallar magrib da ya gabato. Maman Hanan ta ce da ni, sai haƙuri Na'ima, halin Anty Binta sai dai haƙuri. Domin komai kika yi ba kya yi mata gwaninta, balle har ta furta miki kalmar yabo.
Haka take ba a burge ta, ai ke ta yi sauƙi ma lokacinki domin ni sanda nake amarya. Ko amarci ba ta bari na ci da Abban Hanan ba. Kullum safiyar duniya tana gidan nan. Murmushi kawai na sakar mata, to Allah ya kyauta, ta amsa min da amin. Ban san dalilin zuciyata ba, sam ban ga laifin Anty Binta ba akan abin da ta yi ba. Sai ma wani ɓangare na zuciyata da take ayyana mini cewar soyayyar 'yan uwanta ne ke sanya ta aikata hakan. Sallah na shiga ɗaki na yi, nan maman Hanan ta iske ni muka kafa hira. Nan nake sanar da ita burina da nake da shi na zamowa marubuciya kuma 'yar jarida. Ta bani ƙwarin gwiwa sosai, sai dai kuma ta tabbatar mini da cewar ko da na samu amincewar yaya, Anty Binta ba za ta taɓa lamuntar hakan ba, balle har ya kai ga afkuwa. Duk na zaƙu da son jin muryar Abban. Maman Hanan har dariya take yi mini da zolayata sai ka ce auta ko 'yar fari. Ban bi ta kanta ba, na shiga dannawa lambar Abba na kira. Bugu biyu ya ɗaga kiran tare da sahihiyar sallama a bakin shi. A natse na amsa sallamar gami da cewar ina wuni Abba, an wuni lafiya? Lafiya ƙalau Na'ima, ya mijin naki? Tsaf ya ɗauki muryata duk da kasancewar kuwa ba shi da layin nawa, hasali ma ba su san na yi salula ba. Lafiya ƙalau Abba, ya gida da kowa da kowa? Hajiya Babba da su Baba. Duk da ba na ganin shi gabana amma muryarsa ma kaɗai ta isa fallasar da tsantsar farin cikin da ke ransa. Lafiya ƙalau mamana, ina fata babu wata matsala. Babu komai Abba, lafiya ƙalau. Daman shi ne ya siya mini waya har da layi, na ce bari na kira ku na shaida muku. Sai da ya nisa kafin ya ce masha Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ke kuma ya baki ikon yi masa biyayya. Daidai gwargwado sai ki bi wayar a hankali, na san ki da zumuɗi. Sai da na sheƙa dariya kafin na ce amin amin Abba. Mun yi hira sosai da shi, yake shaida mini baya gida balle ya haɗa ni da Umma da Hajiya Babba. Ina kashe kiran na dannawa kiran Yaya Majid har ya katse bai kira ba. Ina shirin kira a karo na biyu kiransa ya shigo wayata, ko ruri ban bari ta yi ba na caraf na ɗaga. Sallamar da na yi ya amsa kana na gaishe shi, Yaya Majid na yi kewarku sosai wallahi. Kowa ya zo mana amma ban da kai. Na ƙare zancen ina turo baki kamar ina gabansa, sai da ya dara ya ce ni ma zan zo amma ba yanzun ba. Sai kin shekara har kin haihu kana na zo. Rufe fuskata ne cike da kunyar zancensa, haba Yaya Majid, haihuwa kuma, ni da nake son komawa makaranta, na yi yaya kenan? Ai sai dai na ɗauki ɗaya karatu ko reno domin taura biyu a baki ɗaya ba sa taunuwa. Na'ima, ai shi aure sam baya hana karatu kamar yadda karatu baya hana aure. Ko yanzu mijinki ya amince miki za ki yi. Ko lokacinmu a NCE department ɗinmu akwai matan aure da yawa, wasu ma har da 'ya'yansu. Amma hakan bai dakatar da su daga neman ilimi ba. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya na sauke da ta bani damar haɗiye wani abin da ya tokare mini maƙoshi. Kafin na samu sararin faɗin daman maganar da nake son mu yi kenan wallahi Yaya Majid. Ina son karatu, ina son komawa makaranta. Ina son cimma burina na zamtowa 'yar jarida kuma marubuciya. Sai dai a duk sanda na yunƙuro sai zuciyata take ayyana mini cewar lokaci ya ƙure min. Taron numfashi na yi ba tare da na dire daga zancen da na ɗauko tiryan-tiryan ba. Na'ima, kamar yadda na sha faɗa miki, matuƙar kina da rabo a karatu za ki yi. Domin bawa baya tsallake rabonsa duk inda yake. Ke dai kawai ki dage da addu'a kuma ki samu lokacin da ya dace ku yi magana da mijinki yanda zai fahimce ki. Idan ya amince babu abin da za mu ce sai hamdala ga Ubangiji. Idan kuma ya nuna baya so sai ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Kalamansa na ƙarshe suka daki zuciyata har sai da na rintse idanuna ba tare da na buɗe su ba. Na soma cewar zan yi mishi maganar insha Allahu, ka taya ni da addu'a. Allah ya bani nasara. Kamar abin da yake jira kenan ya ce da ni amin amin, insha Allahu ma za a dace domin na taɓa yi masa maganar kafin bikinku. Kamar yadda na yi miki alƙawari ya kuma nuna mani babu damuwa. Ban sani ba ko a lokacin giyar soyayya ce take ɗiban shi, shi ya sa ya bani tabbacin babu damuwa. Kin san wasu daga cikinmu a lokacin da suke biɗa son mallakar yarinya babu abin da ba za su yi ba don ganin sun mallake ta. Haka nan dukkan tsaurin alƙawari sukan iya ɗaukar ta ko babu gammo. Sai an ɗaura kuma su nuna sam ba su san zance ba, musamman mu da ba yarjejeniya muka ƙulla da shi Akan zai bar ki ki yi karatu ba. Sosai na ji jikina ya yi sanyi laƙwas, na jawo ƙafata na lanƙwashe shi, na buɗe baki da zummar furta wani kalmar. Katin wayar ya ƙare. Ta sa ta gaba na yi tallafe da kuncina ina kallon ta, duk da ko hankali da tunanina sam ba sa gare ta. Ɗago kanta zan yi, idanuna suka sauka a kan fuskar Yaya da ke tsaye bakin ƙofar. Ya naɗe hannayensa duka biyu a ƙirji yana kallo na. Da alama ya ɗau lokaci tsaye a wajen. Ni na fara janye idanuna kafin na tashi na isa gare shi. Ina yi masa sannu da dawowa tare da tambayar yaushe ya shigo. Sai da ya sakar mana gajeren murmushi ya ce, na daɗe da shigowa, kawai hankalinki ya tafi kan waya ne shi ya sa ba ki ji shigowata ba. Balle ki lura da ni. Kunya na ji, na dukar da kai, ya riƙo ni na taimaka masa wajen ɓalle maɓallan hannu da wuyan rigarsa. Sannan na haɗa masa ruwan wanka ya shiga ya yi a gurguje ya shirya saboda har an fara kiran sallar magrib. Ya fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.